Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda wani uban dundu ta ji a bayanta sai da ta gantsare tare da saka ihu. Tare da ije cinyar kazar da ta ɗauka, "Wayyo Allah na! Anya kina da imani kuwa, fasa mini baya za ki yi?" Ta ce tana ƙara saka ihu. "Ke kina da imani ne kika haɗa ni da wancan basamudan? In dai ba so kike ki ɗauki gawata ba, ai ni sai Huzaifa shi ne daidai da ni, ki ƙara haɗa ni da shi ki gani, dan nan gaba ban san me zan yi miki ba. Wallahi sai na rama, muguwa kawai. Dan na haɗa ki da shi ɗin dodo ne na haɗa ki da shi da za ki sakar min wannan uban dundun?" Ta bi ta da gudu tana ƙoƙarin ramawa, wanda ta ruga suka shiga zagaye a ɗakin har ta kama ta. Amma bata rama ba, sai dariya suke. Zama suka kan kujera. "Allah kin iya dundu, har yanzu bayana azaba yake mini." "I'm sorry sis," ta ce tare da kama kunnenta, sai kuma ta miƙe. "Bacci nake ji. In kin gaji ki kashe kallon, zan shiga na kwanta." Ta ce tana hamma. "Ni ma jira ni, baccin zan yi." Sai ta kashe komai ta tofa addu'a a falon, suka nufi bedroom cikin tsananin farin ciki. A maimakon ta yi baccin kamar yadda ta ce, sai ta ɗauki wayarta ta ringa tura wa Huzaifa da saƙonni da yawa. Da stickers na kuka da ba da haƙuri, tare da sanar masa da tsarin da suka yi, duk da ba shi a online ɗin. Don tun kafin ya fara ciwo rabon shi da hawa. Daga ƙarshe bayi ta shige ta yi mishi voice tana kuka, sannan ta kashe wayar. Ta fito ta kwanta. Mushrat lokacin da ta miƙa mata abincin ta yi mata godiya, ta juya ta fita. Raka ta da idanunta ta yi yayin da wasu zafafan hawaye suka gangaro mata. Allah kaɗai ya san iya yaƙin da take yi da zuciyarta don ta nuna babu komai, amma ƙasan zuciyarta dahuwa yake yi tamkar gandar da ta ji wuta ta yi lugub ake shirin saukewa. Dafe inda aka yi mata ɗinki ta yi gurin da ta caka mata fork, sai zuciyarta take zafi da tafarfasa. Domin ji take yi tamkar a lokacin ta caka mata. Ko a da can duk cikin danginsa babu wacce ta tsana fiye da ita, sai kuma Hajiya Baba. "Inda a ce zan iya kashe wani, wallahi ni ce ajalinki, domin kisa zan yi miki na wulaƙanci. Hatta iyayenki ba za su gane ki ba. Amma kuma duk da hakan cikin kissa zan nuna miki ke ƙaramar mara kunya ne. Zan mallake mijina, ki je ki yi zawarcin da ƙuruciyarki. Babu boka babu malam." Ta furta a hankali kamar tana ganin ta. Bayan tabbatar da kicin ɗin a tsaftace yake sannan ta kashe komai ta fito ɗauke da abincinsa. Tana fitowa falo ta ji ya sure ta yana faɗin, "Ina kika shiga kika shanya ni? Ina ta zaman jiran ki zo ki min albishir." Dariya ta yi tare da ƙoƙarin ije abincin wanda ya dire ta. "Tukwici, tukwici," ta ce tana miƙa masa hannu. "Na baki kyautar zuciyata da gangar jikina. Kuma in har abin da nake tunani ne, in kika yaye mini yarona da ke za a tafi hajji. Zan canza miki mota." Wani irin ihu ta saki ta rungume shi tana faɗin, "Da gaske kake babe? Kuma ya aka yi ka zargi hakan? Kin manta malami ne ni, kuma alamomin ciki sun bayyana a jikinki? Da dai bari ki furta mini da kanki ne, shi yasa nake jin tamkar zuma." Rufe fuskar ta yi cikin jin kunyar abin da ya ce, "Tabbas haka ne, za ka zama baba nan da ‘yan watanni." Kabbara yana godiya ga Ubangijinsa da fatan cikinsa ya tsaya. "Ashe na kusa zama baba, to bari na ƙara himma yanda zai fito da girman shi." Da sauri ta matsa daga gefen gadon tana dariya wanda saura kaɗan ta faɗi ƙasa. Ganin hakan ya yi maza ya tallafo ta. "Duk son da nake miki ba zai hana hukunta ki ba in kika cutar mini da yaron." Jin hakan ya sanya ta saka kuka cikin muryar shagwaɓa, "Au, iye lallai. Ai ko ina adawa da yaron, ganin kafin ya fito zai shiga tsakanina da mahaifin shi. Bayan haka ni mace nake son haihuwa. Kar ki damu, duk sanda kika haifa, duk wanda kika haifa ina son su. Domin matsayi ɗaya suke a gurina. Fata na su yi kama da ke." Ya ƙarashe maganar tare da lulluɓe bargo ya rufe su yana karanto musu addu'a. Washe gari da safe kiran sallar farko Ajmal ya tashi Mushra da take baccin gajiya, domin shi tun 2:30 ya tashi.
Bayan ta yi nafila ta ɗan taɓa karatun Ƙur'ani sannan ta yi addu'ar Allah ya bar ta da mijinta. Ta miƙe don ta tashi su Janna, wanda lokacin ƙarfe 4:30 saura minti 1. A falo ta kunna karatun Alƙur'ani sannan ta wuce sashinsu, wanda ta ɗauki tsawon lokaci tana bugawa amma babu alamun za su tashi. Har ta gaji tana shirin juyawa tare da tunanin wane irin bacci suke yi. A ranta tana addu'ar Allah ya sa mutuwa suka yi ta huta. Janna ko da ta shige cikin bargo wanda a lokacin take jin daɗin baccin saboda bata kwanta ba sai ƙarfe 2:15. Ummu ce ta ji ƙwanƙwasa ƙofar ta fara bubbuga filon da take kwance tana faɗin, ki tashi, kin san inda muka koma ko? Yanzu rayuwarmu a gidan malamai muke yin ta, don haka ki tashi don ba barin mu za su yi mu huta ba. Ta ce tana ƙoƙarin miƙewa ta je ta buɗe ƙofa. Inna lillahi, Ummu, ɓarayi ne suka shigo gidan su kama yaya ne? Ta miƙe tana cewa haka tana zare ido, uban ɓarayi ne, banza mai fatan tsiya. Idan so kike a kama shi sai ki kira su, ba sai kin jira ba. Ga su can suna buga mana ƙofa mu tashi kamar gari ya fara wayewa. Tsaki ta ta koma ta kwanta ta ƙara jan bargo tana cewa kan me zan tashi tun yanzu? Duka baccin awa nawa ne? Ki ƙyale ni ne bacci na. Ummu bata bi ta kanta ba ta fice, wanda ta buɗe ƙofar ta ga har ta juya za ta wuce. Anty Mushrat ta ce tana mutsutsuke ido, murmushi ta jiyo tana faɗin yayanku ya ce ku tashi ku yi nafila kafin raka'atanil fijir. Tom ta amsa sannan ta maida ƙofar ta rufe, ita kuma ta juya zuwa sashinta. Da ta shigo daidai lokacin ta yi wani irin juyi ta rungume filo. Dalla ki tashi, an ce mu yi nafila kafin raka'atanil fijir. Ke ni ki ƙyale ni dan nafilar ma ba yi nake yi ba. Ballantana raka'atanil fijir. In an idar da sallar ki tashe ni. Tsaki ta ta wuce bayi bata ce mata komai ba, alwala ta yi sallar kamar yadda ta ce. Ta zauna jiran a kira sallar asuba. Bata tashi ba sai da aka idar da sallar sannan ta miƙe ta ƙarasa gadon tana kiran sunanta. Kin ga Ummu, ban ɗauko ki na kawo ki gidana don ki takura mini ba. Wannan fa gidana ne, ina da ikon na tashi a duk lokacin da nake so. Cewa ne in an sallamar amma kike tashi na yanzu bayan ga karatun sallah can ina ji. Ke fa baki da mutunci, wa'azi ne ba karatun sallah ba. Ki duba time, har gari yayi haske. In kin so kar ki sallar ba ta shafe ni ba. Kina ta wani maganar gida gida. Ko yaushe kika sami gidan da zaki wa mutane gori? Kila cewa aka yi miki ni mutuwa zan yi babu aure. Eh, in fitsari banza ne kaza ta yi mana. Ta ce tare da komawa ta yi kwanciyarta tana jin da tana mita. Har ta gaji ta koma falo ta kunna karatu kamar yadda ta ji gidan ya ɗauka a sashinsu. Ta yi kwanciyarta a falon tana sauraron karatun. Ba ta tashi ba sai da ta mula don kanta a lokacin 7 saura minti 2. Ta miƙe da salati tana miƙa. Ko sallar ba ta yi ba ta nemi layin Hajiya Baba wacce a lokacin tana zaune tana jan carbi da gyangyaɗi. Wayar na ɗakin ta shi yasa har ta gama ringin ba ta ji ba. Kwafa ta yi ta jifa da wayar ta wuce bayi tana kallon irin kayan bayin da mom ta zuba mata. Haƙiƙa ta ɓarar da kuɗi. Wanka ta bata lokaci ta sheƙa sannan ta brush ta ɗauro alwala ta fito. Tana idar da sallah ta miƙe ta fito zuwa falon da take mamakin jin karatun Ƙur'ani na tashi. Kawo baki dai ta tsaya tana kallon ta da idanunta lumshe tana ɗan bin karatun. Sai kuma ta ƙaraso ta zauna a gefenta. Dariya ta saki tab. Yau ke ce da sauraron karatu da sassafe haka? Sai ka ce wadda ta yi mafarkin za ta mutu? Kin san an ce in ka shiga gari ka ga kowa da bindi kai ma sai ka yanki jela ka ɗaura. Taɓe baki ta ta ɗauki remote ɗin za ta canza tasha sai kuma ta tsaya ta jiyo tana kallon ta. Yanzu kenan ke ma canzawa za ki yi? To ya na iya? Zan dai zama taɓa kiɗi taɓa karatu. Allah ya taimaka amma ni ba zan takura wa kaina ba. Ta ce tare da fara neman tashoshi. Kar dai canza tashar zaki, ba canzawa zan yi ba. Zan nemo miki karatun da ya fi daɗi ne. Ta yi mata gatsai hakan tana hararta. Amma kin san gidan wanda muke ko? Tun asuba gidansu yake tashi da karatu, shine za ki kunna kallo gashi baki iya kallo babu ƙara sosai ba. Kin ga ki ƙyale ni, babu ruwanki da rayuwar gidana. Ke ce za ki ringa tsara mana abin da zan yi a cikin gidana? Na ga mum ce ta siyi tibin babu kuɗin shi a ciki. Ba zan tsaya na bi ra'ayin wasu a cikin gidana ba. Su yi ustazancin su na yi rayuwata.
Don kowa da kiwon da ya karɓe shi, wai maƙocin mai akuya ya sai kura. Amma kin san masu kiwon nan rigima zai ɓalle matuƙar mai kura ya sakacin da ta cinye akuya ko? To kamar haka ke da ya Ajmal za ta kasance. In ma fata kike hakan ya kasance, ba ni da matsala, daidai nake da shi. Ke ce kike tsoron sa ba ni ba. Allah ya taimaka. Ta shige bayi ba tare da ta tanka mata ba. Misalin 9:30 suna zaune Mishrat ta ƙwanƙwasa musu ƙofa. Wannan karan Janna ta buɗe, dama tun 9 take jiran a kira su breakfast. Har ta saka a ranta za ta je ta ci in har bata kira su ba, sai ta ji knocking. Wanda ta miƙe zumbur ta buɗe ƙofar. Ganinta ya sa ta tsaya tana murmushi ta ce, "Wow, Aunty Mushi, you look gorgeous." Dariya ta tana amsa sallamarta ta ce, "Karin kumallo ya yi ready." "Yauwa anty na, dama yunwa nake ji. Bari na kira Ummu." Ta ce da sauri tana murna tare da juyawa. A dining ɗin suna ta karyawa, Mushirat da Ummu kawai suke hira. Amma ita ta yi wa kam sai aikawa cikinta abinci take yi. Ummu ce kawai ta yi tunanin inda ya Ajmal yake, amma ita ta ma manta da shi, cikinta kawai take yi wa bauta. "Yayanku ya yi tafiya zuwa Abuja, za su yi wa'azi zuwa kwana 2. Ya ce duk abin da kuke so ku sanar mini." Hankalin Ummu ya kwanta, ta yi murmushi tana faɗin, "Babu abin da muke so sai dai ko Ummu. Amma ni ina da kuɗi a gurina, ya san ba mu da buƙatar kuɗinsa." Ta faɗi a gadare tana danna ma cikinta soyayyen agada da ƙwai. "Ni ma ba na buƙatar kuɗi, Bob ta bani." Ta ce jin abin da ta faɗa. "Oh, okay, shikenan. In case ko da dai kuna buƙata, kar ku ji komai, ku tambaye ni." Ta ce duk da abin da ta ce bai yi mata daɗi ba. Tana gama cin abincin ta miƙe ta yi sashinta tana faɗin, "Ina zuwa." Kallo suka bi ta da shi har ta ɓulle. Fara neman layin Hajiya Baba ta yi wanda ta ɗauka ringing biyu. "Hello Shalele na. Na yi matuƙar kewarki sosai jiya, da ƙyar na bacci ina tunaninki da mafarki." "Eh, ai ke kin samu lokacin bacci har da su mafarkai. Ni kuwa kin haɗa ni da masifa da bala'i. Ko rintsawa ban yi ba. Amma ke dan baki yi bacci da wuri ba har ƙorafi kike yi. Na ɗauka Shalele tun da kin tare a gidansa an wuce wannan maganar. Auren ku fa babu rabuwa. Sai dai sai na mutu ko wani cikin ku ya mutu. Ban ji bakin ki ba. Ban ji bakin ki ba sai dai ya sari ɗanyen kashi irin kashin mahaukatan nan." Ta ce a ranta, a fili kuwa cewa ta yi, bayan jiya ya gaggaya mini magana, ya kira ni da matar cushi, bani da tarbiyya. Da kina wurin sai kin yi da na sanin haɗa auren nan. Ki gaya mini me ya ce miki. Na mishi rashin mutunci. Ɗorawa da cewa ta ba tare da ta jira abin da zai ce ba. "Yanzu ga shi nan tafiya ya yi saboda ba ni da daraja da mutunci. Bai gaya mini ba sai a gurin matarsa nake ji. Ki yi haƙuri, komai zai wuce. Zan same shi na ci masa ƙaniya. Kin san ba zan bari ki yi rayuwar wulaƙanci a gidansa ba. Ki bar ni da shi. Ai ni wallahi kin gama da rayuwata. Kin riga kin cuce ni kawai." Ta ce tare da kashe wayar. Oh Allah! Yaushe yaran nan za su bar ni na zauna lafiya? Yanzu da yake ɗan banza ne shi, na saki baki an samar mini da jika, ashe rashin mutunci ya mata. Kai, ina ganin yaron nan ba lafiyayye ba ne. Domin babu namiji mai lafiya da za a kai masa amarya ya ƙi kula ta. Balantana zuƙaƙƙiya irin jikata, ko kuma sallamammen an bi ta bayan gida an mallake shi. Ai ni dama tun da na ga in zai yi mata magana cikin sanyi yake mata, na gama fahimtar yarinyar nan ta wanke ta bashi. Ta ce tana bambami ita kaɗai, sai Talatu da take ta aiki tana ba ta haƙuri. Bari na kira shi na masa rashin mutunci, ya san halina ba ni da kirki ko kaɗan. Tana ƙoƙarin kiran sa wayar Janna ya shigo wanda ta yi sallama amma bata amsa ba. Tana ji tana sallama da kiran sunanta ta yi shiru tana ta sheƙa dariya ita kaɗai. Sai da ta yi mata haka sau biyar tana ɗauka da yi ta magana da ƙarfi tana faɗin, "Hello Shalele, kina ji na? Babu network, zan kira shi ne," amma sai ta yi shiru wanda sai da ta gaji dan kanta. Ta ƙara kiran ta ce, "Hajiya Baba, kin kira shi? Ba na jin ki ne ina kira." "Ina ƙoƙarin yi ne kika yi ta kira na kuma ba na jin ki, babu sabis." "To ki kira shi ki masa rashin mutunci domin ga ni nan ina ta kuka, ko abinci tun jiya na kasa ci." Ta ƙarashe maganar da muryar kuka. Ki kwantar da hankalinki, ki ci ki ƙoshi, ki bani da shi, kin ji 'yar albarka.
Kashe wayar ta ta koma sashin Mushrat suka ci gaba da hira. Ummu ce ta gyara gurin tare da shigar da kwanukan da suka ɓata ta wanke. Amma ita komai bata yi ba, sai zuba take yi tamkar aku. Hajiya Baba kuwa bayan Janna ta kashe wayar ta fara ƙoƙarin kiran lambar shi, amma ta gama ringing bai ɗaga ba. Daga ƙarshe ya saka ta cikin blacklist yayi. Kai Adalu, in waya ta kira mini lambar yayanku, ina ta kira ba ta shiga. Karɓa ya ba tare da ya ce komai ba, sai ya kira ya kanga a wayarsa. Yana sauraron abin da 'yar baturiyar take cewa. Wanda bayan ya gama ji ya kashe wayar tare da miƙa mata, "Ga Hajiya Baba. Ya Ajmal ya sanya ki a blacklist." Shiru ta tana ɗan tunani, amma bata fahimci me yake cewa ba. "Me kenan?" Ta tambaye shi cikin rashin sani. Yaron ya yi ɗan jim da rashin girmansa yana son ya fassara mata kalmar yadda za ta gane, sai ya ce mata baƙar takarda yadda ko kin kira ba za ki same shi ba. Kan uba! Ni zai sanya a baƙar takarda tamkar na kashe iyayensa? Ai ko ya nemo wa kansa rigimar da tafi ƙarfinsa don zai zo ya same ni. Ta ce sai kuma ta ɗora da cewa kira mana abinku na gaya mishi abin da ya mini, kuma ya ja masa kunne, in ba haka ba sai na yi mishi takakkiya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da.